In za ka yi aure, ka auri wayayya. Idan ka ɗauri wacce bata waye ba, wayewa abin da ake nufi wayewa, wacce san addini ta san rayuwa. Idan ta san addini kuma ta san rayuwa a tsarin addini, to baka da matsala. Yanzu wani bazazzagi sai je aure bakanuwa, ba taba ganin madubi ba, miro. Zai siyo mata miro, sai ya kawo mata da kasuwa. Tana kallon kanta a cikin miron sai ta fice da kuka kawai, ta haɗa kayan ta gudu gida. Wai mijinta ya mata kishi, wai ya kawo mata hoton kishiya daga birni. To kaga bazazzagi ya ɗauko abu da ya fi ƙarfinsa. Tana zuwa kakar ta tambaye ta me ya faru. Wallahi mijina ne ya ci amana ta, ya je birni ya ɗauko mu hadda hoton abin da ba taɓa ganin miro ba. Ita ma kakar tana kallo sai ta ga hoton, ta ce a wallahi ki zaman ki a gida, ya zai kawo miki wannan tsohuwar? Idan ma ba taɓa ganin kanta a miro ba. Kaga zama da mai wayewa yana da daɗi. Shi yasa zuwa Zariya kiran Allah ne. Muna roƙon Allah, wanda bai samu zuwa Zariya ba, Allah ya nuna mishi zuwa Zariya har ya je garin da ya fi Zariya, ita ce Makarfi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.